Saboda haka ne ya zama abin da ake so ga wanda za a ba aure a bincika abu biyar: addininsa, halayensa, sana'arsa, lafiyarsa da kuma asalinsa. Su kaga duk ba magana kuɗi. To duk ɗayan nan aka kauce, akwai abin da zai faru ko na ɗaya daga ciki. Idan ba a san addininsa ba kuma aka ba shi mace, kaga na farko shi ma bai iya addinin ba, ko bai san addinin, ko baya addinin, ya za ta samu addini a inda babu? Ba a san halinsa ba, da nagartarsa ba, da kirkinsa ba, da mutuncinsa ba, ya za ka ɗauki ‘yarka ka bayar da ita a wajen wanda bai da daraja? Ya zai daraja ta? Idan ba a san sana'arsa ba da aikin yinsa ba, ya zai iya ɗaukar nauyinta? Tunda aure abubuwa 10 ne suke hawa kan mutum ya auri mace: akwai ciyarwa, akwai shayarwa, akwai tufatarwa, akwai muhalli, akwai kayan tsafta, akwai kayan kwalliya, akwai ilimi, akwai lafiya, akwai haƙƙin mu'amala na kwanciyar aure, akwai kuma mutunta ta da darajta ta. Idan aka kauce ma wannan na biyun, ba a bincika shi ba, ba za ta samu abu 10n nan ba, ko ɗaya ba ta samu ba. A cikin 10n nan, takwas da suna koma kan kuɗi ne. Idan ba a san asalin mutum daga ina ya fito ba, wace irin tarbiyya aka yi masa ba, yana da wani babba da zai gaya masa ya ji? Mace za ta bugo waya ta ce muna faɗa da mijina, amma ba wanda zai gaya masa ya ji. Baya mutunta iyayensa, baya mutunta malamai, baya mutunta manya, abin da ya ga dama yake. To mutumin da kai kanka malami, akwai wanda taɓa kira cewa matarka ta yi complain akan cewa kana cin mutuncinta, ko za ka zo mu tattauna? Ya ce ni in zo mana. Na ce to a ina kake in zo? Sai kuma ya ji kunya. Na ce case ɗinka ne, amma ni sai in zo. To kaga wanda bai san mutuncin mutane ba, bai san darajar mutane ba, kaga ka ɗauki ‘yarka ka bashi, to kaga duk wanda ya sai rariya ya san za ta zubar da ruwa. Bayan da za a ɗauko kwando a ce ka cika shi da ruwa. To kaga wannan shine abin da ba a son yi a farko, kuma shi ke haifar da wancan matsalar.